Saboda me zan zo ajiye ruwa ki zo ki ɓarar min da shi? Ke magana nake miki, don me zaki zo ki ɓarar min da ruwa?
Ka wani duka mana. Na zubar da ruwa. Nan wajen ajiye ruwa ne ko bakin rijiya ce?
In ji da ƙofar ɗaki na ne.
Wannan kuma kya ji da shi.
Gaskiya kan da ban taɓa tunanin har yanzu baki da hankali ba.
Ni ce ban da hankali?
Yo, ina hankalin naki yake? Ni a tunanina tun da mahaifiyarki ta zo gidan nan ta mana faɗa, ni wallahi na haƙura, amma ke kan dai har yanzu ashe kina kan bakanki? Ban taɓa sanin ba ki ganin darajar iyayenki ba sai a yau. Mahaifiya ta zo ta miki faɗa, amma ke ba za ki ga girmanta ba?
Makoci na ne. Makoci na ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa sanu a'a. Ina gajiya. Kina nan kalau?
Lafiya.
Madalla. Shiga ki cewa babar taki na zo gaishe ta ko?
Allah gyara halin makotaka. Allah shirya halin makotaka. Makoci na ne. Makoci na ne.
Yawa.
Za ki maka shiga.
Oh, in shiga? To madalla. To sai kin dawo. Madalla.
Ni za ki ce ba na ganin darajar mahaifiya?
Ina ganin darajar uwa yake?
Amin amin. Sannu.
Ya kufan jiki?
A jiki alhamdulillah kuma.
Wallahi na sami labarin baki ji daɗi ba ne. Shi na ce bari in zo in gaishe ki har gida.
Ai da sauƙi na ɗan warware.
To Allah ya sauke.
Madalla.
Allah ya sauke.
Amin.
Allah kuma ya sa ka fara. Allah ya sa ka fara.
Amin, amin.
Madalla.
Na gode. Ai nan na je gidan baka nan.
Ikon Allah.
Kuma saƙon da na bari na san ba za su gaya maka ba.
Ba su faɗa ba.
Wannan abin da suke ba shi da amfani.
Na'am.
Ya kamata su yi haƙuri su zauna da junansu lafiya.
To.
Tunda kaga dai shi wanda kake tare da shi a ko ina ne shine dan uwanka.
Gaskiya ne.
Kafin shi nakan na jinin ya zo kanka, in wani abu ya same ka abokin zama ne zai taimake To sai haƙuri don girman Allah.
Wannan gaskiya ne. To shi kenan.
Sai da shi faɗa ban ga amfaninsa ba.
Gaskiya ne.
Dole dole asara ce a cikinsa. Idan ba a ko an yaga kaya ba, to ko za ka yi ta ɓacin rai.
Ƙwarai.
To a yi haƙuri, a ba su haƙuri, a tattaushe su da Allah.
In Allah yadda na miki alƙawari tun da kin yi magana wannan shine na ƙarshe ba zai ƙara faruwa ba in Allah yadda.
Alhamdulillah.
In Allah ya so ya yadda.
Allah ya tabbatar da Allah ya tabbatar da alheri.
Na gode ƙwarai. Na gode.
Na gode.
Yawa dama da na samu labarin rashin lafiyar ne shine na bi na siyo miki wannan na ce to bari in kawo.
Hada ƙoƙari haka kuma.
Eh, ba matsala.
An gode Allah saka da alheri.
Na gode. Yawa. To madalla.
Madalla.
To ni zan koma.
Na gode.
Yawa.
Allah bar zumunci.
Allah ƙara sauƙi. Na gode ƙwarai.
Na gode.
Na gode.
Mutan gidan Na gode.
Saji saji. Yawa.
Allah kiyaye.
Yawa.
Na gode.
Mhm.
To. Kan wannan tabin miki. Allah da annabi gobe ma ka dawo dubu mu.
Jummai, lafiya kika haɗa fuska da hannu? Me ya faru?
Wallahi zuwa ne na ɗebo rana zo na ajiye maka ko ta ɓarar min da shi.
Amma dai ba abin da kika yi mata ko?
Ba abin da na ce.
Ko ki ƙyale su duk abin da za ki yi miki. Ki yi haƙuri. Kin ji ko? Ki yi haƙuri.
Me kuke cewa? Ku yi abin da za ku yi, na zubar.
Ba abin da za mu yi. Mu zaman lafiya muke nema. Amma dai abu ɗaya da muka sani duk Wanda baya jin maganar iyayensa, musamman ma uwa ta yi magana mutum ya zo ya maimaita, to wannan tsinanne ne ma. Shiga ɗaki, shiga ɗaki. Same ta.
Zai zo za ka maimaita a gabansa.
Yau wannan huhu lahu ko so 10 ba hin maimaita a gaban shi ba. Ya zo ya same ni. An faɗa huhu lahu.
Sannu ku da hanya.
Sannu ku.
Yawwa.
Sannu sannu. Yaya kufan jikin?
Ya jiki da alhamdulillah ya warware.
Ai na ga alama ga fuska da ta cicciko ba kamar kwanan baya ba. Allah ya sauke.
Amin amin.
Eh, alhamdulillah. A jiki ba ai daga gani jiki ya yi sauƙi inda ga kayan marmari nan ma ana ta abin nan.
Gaskiya ne.
Yanzu kya ga kin ƙara kumari.
Haka ne. To ai na ma je gidan ranar baka nan kafin in faɗin nan kama ciwon nan.
Ikon Allah.
Ban same ka ba ne musu faɗa su mata. Na ce kuma su gaya muku, kuma na san ba za su taɓa gaya muku ba. Tunda su yanzu daɗin faɗan suke ji. Ya kamata a zauna lafiya a yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Ku gaya musu su zauna lafiya dole.
Dama Allah na tuba. Ai duk ba ta da wani amfani da mun fitintuna.
Allah ya rufe asiri. Allah ya sauƙi. Bismillah mana ga kayan marmari.
A yi haka.
A taɓa ba Ai ba a bari ba sai ka ce magani.
Da kin bari. To tun da kin matsa bari ko da guda biyu ne. Sai idan yau to wala dan kai jama'a.
Ai ba da fitina. Kwata kwata ba da amfani.
Gaba ɗayan ta shi zungurutan bai da wani amfani.
Gaskiya ne.
Domin in ina zungurunsa, in ina biya miki. Gaba ɗaya to ne ma amfani da.
Gaskiya ne.
Kawai fitina. Kai. Ai asara ce.
Wannan abin da ka gani kayan marmarin nan. Ina abokin zaman ka. Maƙocinka na gidanka mana. Shi ne zo duba ni. Ya kawo kayan marmarin nan ya samu. Shi ya kawo wallahi ɗan albarka. Kamar yaya ban gane ba fa. To na fahimta. Ka ga yanzu na tabbatar cewa kai ne fitinan nan. To ba gashi ba na ce shi ya kawo ka kama furza mana da abinci a nan?
Kawai zuciya ta ce na ji tana tashi.
To ai sai ka sako in ta tashi. Shi da ya zo shi da ba na'am ba ne. Da ne masa faɗa nan. In sun kui da kai bawan Allah na ta yake ba komai baba. Ba komai baba, amma kai da kake nawan kai ne zaka bula min ƙasa a ido. To babu komai. Na gode. Na fahimci inda al'amarin ya dosa ya juya.
To ni zan koma.
Za ka koma. Za ka je ka neme shi da rigima.
Oh, ai an riga mu sanni.
Ko kyau.
Yawwa.
Ka gaida gida.
To masha Allah.
Ka gaida mutan gida amma ai ta haƙuri fa.
Ya A ba wani abu.
Karin gane jin bacin rai. Ai ta haƙuri fa.
Yawwa.
To a kan ne fitinan ne. Saboda kawai na ce maka shi ya kawo min kayan marmari shi ne ka farzo. To na gode.
Kin ji munafikin mutumin nan ku? Kin ji munafikin mutumin nan ku?
Me faru?
Wannan wawan sakar makwacin na mana.
To me faru?
To in ban da munafunci, wai kin ji mutumin nan ya tashi ya tafi wai ya je gidan mahaifiyarki, wai wani wai ya zo gaishe ta a jiki wai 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 dan tsabar munafunci. Har da ɗan lemo da ayaba ya je kai. Ina ruwan shi?
Hana lemu da ayaba.
Lemo da ayaba. Da ita da shi daidai ina ruwan shi da ita? An san abin da ya kulla? Wallahi mutum duk munafuncin mutum, ko mutum yana ji na ko bai ji na, duk mutumin da ya je gidan wani kai lemo da ayaba munafiki ne, na faɗa.
Munafukai suna ji ba.
Haba Kande, in ban da abinki, mahaifiyarki mahaifiyar mu ce. Dan ya je ya duba ta ai ba wani abu ba ne ko?
Wani dai bana so.
Wani shege ma ya sa shi. In ba munafunci ba. In ba munafunci ba. Duk munafikin da ya je eh na faɗa.
Ina jin abubuwan da ka faɗa.
Na faɗa.
To mu yanzu mun yanke cewa ba mu da damuwa da ku. Zama lafiya za mu yi tun da mahaifiyarta ta roƙe mu akan mu zauna lafiya. Yawwa, idan ita ba za ta ji maganar mahaifiyarta ba, to mu mun je mata maganarta. Kuma a dalilin zancen da ta yi za mu zauna lafiya.
Don haka mu je ƙyale su.
To ni dai bana so kar a ƙara zuwa duba mahaifiyata da tana da lafiya da ba ta da shi. Bana so kar wanda ya ƙara zuwa.
Eh, ba za a ƙara ba.
Eh, kar a ƙara zuwa mana.
Sai ki biya wa maroki.
In mutum na da uwa, kai ma maroƙin ne. Wallahi tallahi kai ma maroƙin ne. Allah ya tsine ne kare an kai ma maroƙi ba ne.
To sai ka ce ka ganni da ganga ina tafiya na sisi.
Maroƙi ne kai. Yo ai na kuma ya fi muni.
To
gara mu sana'a muka je aka ba mu.
Sana'a?
Kuka lallaba kuke ku je ku ce wallahi ba yau gida, wallahi ba dora ba gidana.
Ba dai ni ba dai ni ba.
munin Yaushe so nawa?
Mu je, mu je.
Mu dai muna da abin yi.
Allah ya shirye ki.
To ni dai na da abin yi.
A ke kuma Allah ya tarwatsa ki.
Kun san dai duk wanda bai ji maganar mahaifa ba ya ji ta sa'a da
Eh, wanda kuma bai da mahaifan shikenan.
Ka ma san menene? Ban taɓa kallon mahaifiyarta a cikin gidan nan ba.
Ayo ai tsinto ta aka yi. Tsinto shi ma ai fa arhaibi. To ba zai iya biyan kuɗin sadaki ba sai je gidan marayu je ɗauko.
To shi
Ai ba abin da ba mu sani ba. Wallahi kin ga wannan mutum wannan Allah wata Wallahi sai ne masa faifai.
Bar shi, zo mu tafi, zo mu tafi. Zo mu tafi, bar shi.
Allah gyara
Bar shi.
Allah sai ne mutum faifai.
Ma ka ga nama.
Allah shirya halin makotaka.
Sai ki dawo.
Inna, kin ga Garba ɗan gidan Malam Musa mai jakai ko? Yanzu na taho ya tare ni a hanya na ki tsayawa. Shine yake ta cewa wai me za a yi dama da irin gidanmu, irin masifa irin bala'i.
Haka ya ce?
Haka ya ce, har da cewa ai ga yayata nan saboda tsabagen masifarta da bala'inta ko gidan biki ko suna ba ta iya zuwa.
Ki haƙuri, zan ɗau mataki da kaina. Zan same shi zan masa magana, kin ji? Kar ki ƙara kula shi. Ki haƙuri, je ki zauna.
Ai dukkan da ce ta ja mana wannan abu.
Ba ka dai da ta cewa je ki zauna, ki haƙuri, je ki zauna. Zan yi masa magana.
Maƙocina ne.
Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me zan gani haka?
A ranar.
Dama cin amanan da aka ce kana yi, abin da zan gani kenan.
Wallahi a ranar. A ranar.
Me zan gani?
A ranar.
Cin amanan da kake min kenan idan na fita.
Ki ga mata gaskiya aro nai.
Lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ki ga mata gaskiya aro nai. Da buɗe mu kullun ki ɗauke mu buɗe mu kullun ki a maida mai kaya kayansa. Ki buɗe daki. Buɗe daki a maida mai kaya kayansa dan Allah.
Kai.
Buɗe la ilaha illallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Mudi, me kake da kayan matata a jikinka? Mudi, me kake da kayan matata a jikinka?
Wallahi aro ne, aro ne.
Cin amanar yanzu har ya kai ga abin ma ya fi ƙarfin gaba, neman matata kake yi?
Kalla. Aro ne.
Iyali na kake nema? Ke me tsakanin ku da shi?
Wallahi tallahi ba abin da na sani.
Ina hauka da dala mun shiru. Mudi, ni za ka ciwo amana a gidan nan? Ni za ka ciwo? Wallahi tallahi ba zan yarda ba. Idan ba sai na ɗauki ranka akan wannan mutunci. Ni ba ya ciwo mutunci. Ni za ka ciwo mutunci. Dubi, dubi, dubi cin amanar da Mudi yake mun, ka duba. Ka duba yanzu ya fi ƙarfin ma gaban da yake mun, matata yake nema.
Kai ya aka kayan matarsa? Wallahi kaga, wallahi kayan matarsa ne na kuma na gamu da ibtila'i na barayi. Na shiga bayi. Ko da na shiga bayi sai kayana na saka ta bayan katanga. Barawo ya sace sai na ari wannan. Na zo kuma tara babu makullin. Ke buɗe, buɗe in ɗauko mai da kan aro.
Ke kake buɗe ko ina. Wannan lamari mu ba hukuma ba ne ba. Ina makocin ku na ji kuna hayaniya, ba zan bar ku ba, dole mu tafi wajen mai gari a yi
Matata kake nema?
Dan Allah ke masa bayani. Dan Allah ta buɗe, dan Allah ta ke.
Ka gani ko? Ka gani ko? Ni ka bar mu dan Allah da Allah.
Maƙocina ne. Maƙocina ne.
Kaga, kar ka shiga ɗaki, kar ka shiga ɗaki.
Ni da ran buɗe mun ɗaki.
Wallahi Mu tafi wajen mai gari.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Ya musu gaskiya dan Allah. Ya musu gaskiya dan Allah.
Amma ke ki amana ta
Allah.
Allah gyara halin makotaka. Allah shirya halin makotaka. Makoci.
Ni na riga na san wannan gabar da yake da ni dama da wallahi zuwa yake yana neman matata, da yake ita ba munafuka ce. Neman ta yake, idan ba neman ta yake ba ya za a yi kayan ta a jikin shi?
Wai ni me yasa kai ba za ka tsaya ka saurare mu ba ne ba?
Tanimu.
Ba tun zuwa ba zuwa wajen hukuma za mu je.
Ina gaya maka Tanimu, yau ƙarshen gabar da yake da ni ya zo. Don ko mun je wajen mai gari ba zan taɓa lamunta ba sai an kai mu birni, kuma ni so nake a rataya mishi igiya ya tafi lahira. Matata ta sunna in ga kayanta a jikinka, wallahi ba zan yarda ba. In kai ne Tanimu ka gan shi da kayan matarka, yaya za ka yi?
A in dai haka Allah ya so in gama. Kaga ni fa wannan sabga, kaga ko ni ne na ganka da wannan kayan na matata sai inda ƙarfi na ya kare.
Oh.
Amma tunda abu ne na ce mu je gaban mai gari.
Yawwa, kaddara.
Ka duba ka ga abin kunyan da ya janyo min yanzu, me zan ce wa 'yan garin nan da ya zan fita?
Idan Allah ya kaddara abin da ake zargin sa Ma san binni zai da shi.
haka ne, haka ne.
Yanda kake da auren nan.
Kille mai kai nake so a yi.
Kille ma kai za a yi.
Dan Allah ku haƙuri, wallahi da an tsaya an saurare ni ban san komai akan maganar nan.
Yawwa.
Munafuka, zancen me kike yi? Ya kai kan ke zuwa ni ɗan iska.
Haba.
A'a.
Haba.
A'a, ba shi da ka. Matarsa ce. Haka suke ta fama fulle da cikin dare. Ita duka duka ta saba ba.
Ba ruwanka, ba ruwanka.
Kai dai ka kai dai na mudi, kai dai ka lallaba mu samu a tamfan nan a cire ma ita ka sa kayan maza. Kawai shi.
Dama ina. To ke kina da ulcer amma maimakon ki je inganci.
Assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Maimuna Aminu Abba. Kamar yadda muka saba, yau ga mu da mashahuri dakta daga Inganci Islamic Herbal Center.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'ummar Libya, Mali, Benin, Ghana, Togo, Cote d'Ivoire, Senegal, Chadi, Cameroon da kuma gida Najeriya. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada.
Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku maganin istimna'i, wato shine wanda zai wasa da al'aurarsa don biya wa kansa buƙata.
Yakan iya jawowa abubuwa kamar haka: saurin inzali da kuma low sperm, hakan yakan iya jawo rashin haihuwa.
A wannan dalili ne wannan cibiya ta mai tarin albarka sai nazari don binciko magungunan da za su magance cututtukan da suke damun.
Ina masu fama da sanyi kamar ɓangaren sanyin mara ko sanyin infection ko gloria. Ina masu fama da diabetes, ma'ana ciwon suga. Ina masu fama da liver hanta type A ko B ko C ko LCC, ma'ana liver cancer chronic. Ina masu fama da matsalar ciwon ido, wato hakiya ko yana ko glaucoma.
Kamar cutar HIV. Wane irin tanadi al'umma kuka yi musu?
Allakanu malik allakanu allakanu fauka allakanu. Wannan ana shan su tsawon sati 6 ne in dai mutum yana da HIV, da yardar Rabbul Izzati zai warke.
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wani kulli da'in dawa'u, dukkanin wata cuta tana da magani, don haka babu sharaɗi ba ne da zai saka kamu da ciwo ba za ka nemi magani ba.
Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganinta. Maganin mu ba mu ke ba, Allah ke yi, amma muna da sanadi mai ƙarfi.
Walsa ko ta kai tsawon shekara 10.
Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa. Shin wani irin magani ni ya kamata a bani?
Inda a sha a tabbatar an ci abinci.
Lallai ingancin inganci ce, kar ku sake a baku labari.
Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano.
Garin Abuja.
A cikin Taraba Jalingo.
A jihar Sokoto.
Kamar a cikin garin Maiduguri, a cikin garin Neja Mina. Muna da babban ofishin ingancin Islamic Herbal Medicine Center. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da mutuntawa.
Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center.
Ƙasashe daban-daban man zaga don ba da magani. Ku neme mu za ku samu sauƙi da yardar ilahuna.
Makocina ne.
Ana ta buɗe yaran mara.
Makoci.
Gudu sarkin tuƙi.
Makocina.
Ina za ka kuma haka?
Wallahi ina sauri zan je bakin rafi zan ɗaukar wa masu ɗanyen kaya.
Zan kai musu binni.
Ni ma kaina da kaga ina ta fantsa masaurin nan yau, duk yau ban je fada ba, zan je wajen mai gari ne saboda kada ya ga ko lafiya shiru, shi yasa nake da sauri nake.
To ni har zan tambaye ka labarin mutanen. Yanzu nan zan fito daga gida na ji yara suna cewa wai an kama Malam Kalla da matan Malam Mudi a banɗaki yana neman ta. La ilaha illallah. Saboda dai abun yau da kullun ana abun nan.
Wallahi ban sani ba.
Ƙarya ne. Ni dai ba zan ba da lokaci na ce na yi musu alƙawari zan tafi. Amma tun da yanzu zaka je fada, da Allah ka je.
A to ai mu ne fada.
Duk abin da ake ciki in muka dawo za mu samu labari. To ai sai ya garzaya.
A to kai kuma ai har yanzu ba za ka rinka canza irin manyan kayan irin na karkaran ba, ka je ka rinka sa wayannan dagal dagal kaya irin na wayannan jama'a.
Abin da ya sa mu kasan saboda bakin mai. In muka sa kaya irin na Hausawa sai bakin mai ya bata mana, shi yasa muke sa soci mu je mu aiki.
To shikenan ba komai. Allah tsare. Allah kiyaye.
Allah kiyaye. Yawwa.
Bari mu tasa maka shi kawai. Mu tasa kawai. Mu tasa.
Na kake je haka?
Wallahi zan je nan in nace ta aiki.
Kina nufin baki san abin da yake faruwa a cikin garin nan ba?
Me yake faruwa?
Malam Mudi an kama shi da matan Malam Kalla, matar da suke zama a gida ɗaya, yana neman ta a banɗaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai kina nufin baki sani ba?
Ya za in san wannan zancen in zauna in yi shiru ban gaya inna ba?
To ni kawai na ɗauka ɓoye min kika saboda ba kowa yake son ya bayyana bala'i ba. Ni na ɗauka ɓoye min kika ko don jin kunya. Amma wannan abun ya faru, sun tafi gidan mai gari da dandazon mutane, ana tunanin ma fille masa kai za a yi.
Gaskiya ba ni da wannan labarin. Yanzu ma in nace ta aike ni, amma na fasa aiken, koma zan je in gaya mata.
To gaskiya ki je ki gaya mata.
Inna, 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 tashi, tashi, tashi ki ji. Muta anti kanti aka kama da Jummai a ban ɗaki. An tafi da su wajen mai gari.
Ba dai kin firgita ni wallahi. Menene yaki yaki a waje?
Mijin anti Kande da Jummai aka kama su a cikin bayan gida. An tafi da su wajen mai gari.
Mijin Kande?
Eh, mijin anti Kande da Jummai a ban ɗaki aka kama su. An tafi da su wajen mai gari.
Inna lillahi wa inna.
Yanzu nan da kika aike ni, Sani ya tare ni yake gaya min, shine nace bari in dawo in fara gaya miki.
Lalle Mudi bai kyauta ba. Kin san dama ya daɗe yana son ta kalla ya aure ta. Wato shine yanzu sai da ya baya kenan ko? Kai, to nan asiri ya faɗa da kuka. Kin sa fage zina sai buga yake, kin burge ta fa.
Sani ina.
Sai suna ina?
Suna wajen mai gari, ina ba za ki je ba? Ki ji me za a ce?
Ina je masa za a yi gulmati. Ina nan. Ba za a yi minti 5 ba duk hukuncin da mai gari ya yanke zan ji. Kuma masifa da mai sai kamar Allah. Allah ka mana sauƙi da rangwame.
Ki haƙuri.
Allah Allah masifu sun yi sai ya rasa alamin Allah ta yaya daga.
Ki haƙuri, ina daina kuka. Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Kin firgita da amma.
Ki haƙuri. Wallahi abin da yi ma.
Kike rana ta ci min wannan ƙwai.
Eh, an yi sallah.
To, ka samu ruwan alula. Babu hali. Allah ka shirye ni.
Kar ka dube ni. Ka dubi girman Allah. Ka sani akwai wata rana da Allah Ubangiji ya tanada wacce zai tara duk halittar na farko da na ƙarshe, wanda ka sani da wanda baka sani, wanda ka san an halitta da wanda baka san an halitta ba, wanda za a halitta nan gaba. Gabaki ɗayansa ita ce wannan rana Allah yake kiranta yawma tubula sara'ir, ranar da ake tona asirai a gaban wa'annan taron mutane da duk Halittar Allah a zo a tona maka asiri a ce kana aikata abu kaza, shi za ka duba ba ni za ka duba ba. Dan Allah, dan Allah, ka dubi irin sharrin da yake gudana tsakanin wanda ya lalata da matar aure. Dan Allah, menene tsakaninka da wannan baiwar Allah?
Wallahi nan kai da ni waɗannan kaya, wallahi ni ba abin da ya ɗan ta. Dawowa ne gida, matata ba ta nan, ni ma ba na, saboda in za mu fita kulle ɗakin mu muke, ba don komai ba saboda kada mu fita a je a mana wani barbari.
Wata ran kai za a yi wa haka ne.
Yaya ne? Ba za ku tsaya daidai gefen naku ba? Sai an riƙa turo mana bonus? Shi kenan baiwa Allah, dan an ga matata ba ta nan ba za a ƙari shara ba, sai an ga matata ta fita sai a dinga turo mata bola. Au au au, ke! Ba ki bari baki. Ke kenan daga ke har mijinki ba kwa ƙaunar zaman lafiya. Ba kwa ƙaunar zaman lafiya. Ɗauke, ɗauke. Ban san abin da kuka kullo ba. Shi kenan ni ba za ta shara ba sai an ga iyalina sun tafi anguwa. Wallahi daga ke har mijin naki alƙur'an ba ku ishe ni komai ba.
Kar kai mugun abugun ɗan uwanka, wata ran kai za a yi wa haka ne. Komai in ka gan shi duniya
Ba kwa ƙaunar zaman lafiya, ba kwa ƙaunar zaman lafiya.
In dai ka bi tafarkin gaskiya ne. Ta makoci ɗan uwan makoci ne, mugun nufi karkayo ga makoci. Allah gyara halin makotaka, Allah shirya halin makotaka.
Ɗan ruwan ma da matar ta wata ɗan shanya min ya ɗan yi ɗumi in ɗauka in wankan da shi, an zo an yi shara gaba ɗaya an buɗe shi da ƙura. Dan dai neman masifa. A fito kuma a yi magana a ga yadda za a yi. A fito a taya ni a da za a yi ni.
Gaba a duniya babu daɗi, Allah ya hana ku gane haka ne. Kar kai mugun abugun ɗan uwanka, wata ran kai.
Ni za shiga wanka. Wallahi ranka daɗe na tuɓa kaya na jefa akan katanga.
Makoci.
Ina gama wanka.
Wannan shine abin da ya faru. Shi sa nake ta cewa ni a ranar da niyyar in zo ɗaki in samu wasu in canza.
Baiwa Allah. Kin ji da duk abin da na faɗa a kansa. Duk abin da na faɗa a kan Malam Mudi yana kanki. Babu wani bambancin hisabi tsakanin mace da namiji. Gobe alkiyama tsakanin ki da Allah babu wani abu da ke tsakanin ki da shi.
Wallahi ranka da iya abin da na sani kenan. Kuma abin da ya faɗa gaskiya ne.
To dama Malam Mudi, irin wannan rana muke je mu. Shi isa a tun farkon al'amari muke cewa ku sulhunta tsakaninka da akai da abokan zamanka. Yanzu da kamar a ce an samu daidaito da sulhu a tsakani, wannan har ta zama garari. Wannan abin da ya faru tsakanin wani abu ne mai sauƙin sauƙaƙewa wajen warware shi. Ala ayi halin kalma nan da na faɗa fa ba fa mai iya ingizar da ita fa, makoci da makoci fa ƴan uwan juna ne fa, dole fa ƴan uwan juna ne. Irin ɗaukin da makocinka zai kawo maka, wallahi ɗan uwanka na jini ba zai iya ɗauka maka shi ba, dan kafin ya zo kanka ya yi taimake ka, taimako kuma ya maka mutum.
Allah ya rufe da ranka.
Kiramin da kace in an samo ne a kawo ma.
La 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 la, ga riga ta, ga riga ta, Allah ya taimake ka.
Wannan kaya da yake ambatawa yake cewa kayansa ne a hannunka, tabbas kayansa ne?
Wallahi labai siyan su ne a gurin miko. Na gan shi a hanya sai ya ce min wasu kaya ne in zan siya.
Baban kaya, baban kaya.
Daga ina haka?
Wasu 'yan kaya na samu, wallahi zan je kashe matsalar gabana.
A'a to ayin dai kaya ne mu ka san komai muna ciki.
Wai kana ciki?
A'a ina ciki. Wani iri ne?
Masu kagan a'a. Alasi.
Aka kan gani mana.
Za su yi.
Dole sai na duba hantsar wando. To, na fuskanci da irin cinikin da kake so.
Ka gane kenan.
Amma dai ba su kai ba, to, amma dai sun kai to.
Ba 1,500.
Kaga, ba za mu tsaya muna ja in ja ba. Kawai abin da zan bayar zan ba da 800.
Kai, kai. Ba ni 1,000.
Ban yi tunanin za ka ja ba ma.
Kai, ba ni 1,000.
Shikenan dai. Ya zan yi.
Sun harkar ce fa. Sai an jima.
To shikenan. Kuma ka san wannan harka ta ce yallaɓai. Shine na samu na siye su ₦1,000.
Malam Mudi, kana da wata hujja da zaka nuna wacce ta tabbatar da cewa waɗannan kayan da ka nuna kace naka ne naka ne?
Ni dai in dai wa'annan kayan in dai bai lalaba aljihun ba, akwai mukullin ɗaki na a cikin aljihun riga.
Komai in ka gan shi duniya da daɗi, in dai ka bi tafarkin gaskiya ne. Ta makoci ɗan Makoci ne, Mugun nufi karkayo ga makoci.
Don Allah ba shi bane wannan? Mukullin ɗaki ne?
Kaga Malam Mudi, irin wannan abin da nake gaya maki. Rashin jin magana tun farko ku yi sulhu da abokin zamanka. Shi ijan ya maka wallahi tallahi hukuma kashe ta kaza ta jininka ya tabbata. Wallahi akan wannan laifin kashe kaza jininka ya tabbata. Saboda haka gashi Allah Ubangiji yanzu ya kuɓutar da kai daga cikin wannan abin da ka to kai wa kanka fara. Lalle lalle ilalla ka karɓi maganganun da na sha gaya maka a baya, kai sulhu da abokin zamanka.
Ta makoci ɗan uwan makoci ne, mugun nufi.
Da ranka gida ne ɗaki a bashi canza kayan nan. Kana cewa a saka ɗaki, Allah ya lokacin da aka shiga ɗaki.
Malam Mudi, Dauki kayanka ka je kai sutura ka cire kayan mata a jikinka.
Allah ya taimake ka.
Shiga nan zaure.
Shiga zaure.
Shiga zaure da kuma.
Kai kuma da ka sai kaya a hannun wanda ka sai, kowane ne shi. Zan sa Shamaki je in kirawo shi zo nan gaban mu, zo nan gaban kai ka tukurin kai baka.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya, ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai, ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shaidani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene shi. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar hallakarsa.
Ƙarya kake yi, sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.